Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Ukraine ta ce jirage marasa matukanta na kashe sama da sojojin Rasha 30,000 a kowane wata. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya isa birnin St. Petersburg domin ganawa da shugaban Rasha Vladimir Putin. A Najeriya, mutanen wasu garuruwa da dama a jihar Sokoto sun watse daga gidajensu bayan sace sama da mutum 100 a baya-bayan nan.
Garuruwa da dama sun shiga, sun kwashi mutane, sun ɗauki mutane zuwa dazuzzuka. Waɗanda a hannun da gaskiya sun mahi mutum 100. Gaskiya muna fuskantar matsaloli ƙwarai da gaske na waɗannan 'yan ta'addar.
Har wa yau a Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki ta yi martani ga yunkurin wasu jam'iyyun adawa sama da 10 na ƙoƙarin yi mata taron dangi a zaɓe mai zuwa.
Wannan ba zai razana mu ba, ba zai ba mu tsoro ba, ba mu kuma da shakkun cewa da ƙarfin Allah za mu samu nasara. Wanda ka kada shi a baya, kada shi a gaba, ai ba wani babban aiki ba ne.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda mahukunta suka hana cin nau'in wata shinkafa, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Kwamandan rundunar jirage marasa matuƙa ta ƙasar Ukraine ya shaidawa BBC cewa dakarunsa na daƙile ci gaban sojojin Rasha ta hanyar kashe adadin sojojin da yawansu ya kai daidai da waɗanda Moscow ke iya ɗauka aiki a kowane wata. Robert Brovdi, wanda aka fi sani da Magiya, ya ce kusan sojoji 30,000 ne ake kashewa a kowane wata, inda kuma jirage marasa matuƙan ke ɗaukar rahoton kowane soja da suka kashe sannan a tantance tare da rubuta bayanansa. Mr. Brovdi ya kuma ce hare-haren jirage marasa matuƙa na dogon zango kan cibiyoyin mai na Rasha za su ci gaba domin sun yi matuƙar rage fitar da man fetur ɗin ƙasar sosai.
He hopes the deep strikes and a surge in losses on the battlefield.
Wakiliyar BBC ta ce yana fatan irin waɗannan hare-hare da ake kaiwa can cikin Rasha da kuma yawan dakarun da ake kashewa ƙasar a filin daga zai tayar da hankalin 'yan ƙasar, kana su nuna shakku kan yaƙin da shugabansu ya fara, har ma su taka masa birki. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya isa birnin St. Petersburg domin tattaunawa da shugaban Rasha Vladimir Putin. Rahotannin kafafen watsa labaran Amurka sun ce Iran ta gabatar da wani sabon shiri ga Washington wanda ya mayar da hankali kan buɗe mashigin Hormuz da kuma kawo ƙarshen yaƙin, wanda kuma ya buƙaci a ɗage tattaunawar nukiliya zuwa wani lokaci na gaba. Tun da farko Mr. Araghchi ya ce tattaunawarsa a ƙasar Oman a ranar Lahadi ta mayar da hankali kan hanyoyin tabbatar da zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin. Sai dai shugaba Donald Trump ya ce dole ne duk wata yarjejeniya ta ƙunshi buƙatar Iran ta yi watsi da duk wani yunƙuri na ƙera makamin nukiliya. Nan gaba a yau Litinin ne za a gurfanar da mutumin nan da ake zargi da kutsawa wajen wata liyafar cin abinci domin kai hari ga shugaban Amurka Donald Trump. Za a tuhumi Cole Thomas mai shekara 31 a duniya daga Los Angeles da laifin kai hari ga jami'an gwamnatin tarayya da kuma amfani da bindiga yayin aikata laifin. Ana zargin ya buɗe wuta ne a kusa da wajen wani binciken jami'an tsaro, lamarin da ya tilasta yin wajarar da shugaba Donald Trump daga wurin cikin gaggawa. Jami'an tsaro sun ce an samu wani saƙon imel da maharin ya aika wa 'yan uwansa mintuna kaɗan kafin ƙaddamar da harin, inda a ciki yake bayani akan ajandarsa ta kai hari kan jami'an gwamnatin Mr. Trump ɗin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan tsaron Mali Sadio Camara ya rasu sakamakon wani harin ƙunar bakin wake da aka kai gidansa da ke kusa da babban birnin ƙasar Bamako a ranar Asabar. Harin dai yana daga cikin jerin hare-haren da masu ɗauke da makamai da kuma 'yan awaren Tuareg suka kai a wasu birane daban-daban a lokaci guda.
For decades in the north, the Tuaregs, that's the FLA, have been trying.
Wakilin BBC ya ce tsawon gwamman shekaru kenan 'yan awaren na Tuareg a arewacin ƙasar da aka fi sani da FLA ke ta ƙoƙarin ɓallewa don kafa nasu shugabancin a wannan yanki. Lamarin da ya sa suka haɗa kai da ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Al-Qaida, wadda ita kuma manufarta ita ce yaɗa manufarta a yankin wajen kai waɗannan hare-hare.
A yanzu dai 'yan tawayen na Tuareg sun ce su ne suke riƙe da garin Kidal mai matuƙar muhimmanci na yankin hamada, inda wata rundunar tsaron Rasha ke da sansani. Hakanan kuma an kai hari gidan shugaban mulkin sojin ƙasar Assimi Goita, to amma bai samu wani rauni ba. Jami'an gwamnatin Chadi sun ce akalla mutane 42 ne suka mutu yayin wani rikici da ya ɓarke tsakanin ƙabilu a gabashin ƙasar. An yi imanin cewa tashin hankalin ya faru ne a lardin Wadi Fira. Ya samo asali wato kuma ya samo asali daga takaddama kan wata rijiyar ruwa, lamarin da daga bisani ya haifar da jerin har-haren ramuwar gayya a faɗin yankin. Mataimakin Firaministan ƙasar Liman Muhammad ya shaidawa gidan talabijin ɗin ƙasar cewa yanzu an shawo kan lamarin. Gabashin Chad dai ya daɗe yana fama da rikice-rikicen ƙabilanci tsakanin manoma da Larabawa makiyaya tsawon shekaru. To sai dai rikicin ya ƙara tsananta sakamakon ƙarancin albarkatu da matsalolin tsaro, musamman bayan kwararar 'yan gudun hijira sakamakon yaƙin basasar Sudan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, kwamandan rundunar jirage marasa matuƙa na Ukraine ya shaidawa BBC cewa hare-haren wato hare-hare masu cin dogon zango da suka kai kan cibiyoyin mai na Rasha sun yi tasiri sosai akan yawan man fetur ɗin da ƙasar ke fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare. A cikin wata hira da ba safai ake gani ba, Robert Brovdi ya kuma ce a halin yanzu jiragen sama marasa matuƙa sun hana sojojin Rasha ci gaba da dannawa a fagen daga ta hanyar kashe sojoji da yawa a kowane wata. Ga fasar rahoton Sarah Ransford daga gabashin Ukraine.
Kwamandan rundunar jiragen sama marasa matuƙa na Ukraine na kai wa Rasha hari ne daga wani wuri da ke ƙarƙashin ƙasa ta hanyar amfani da allon kwamfuta da aka saka a kowane bango. A wannan wurin ne Robert Brovdi da aka fi sani da Makya ya faɗa wakiliyar BBC cewa dakarunsa sun zafafa hare-hare ta sama da suke kai wuraren man fetur na Rasha, saboda Vladimir Putin na samun dala daga man fetur ɗin da ƙasarsa ke fitarwa zuwa ƙasashen waje, kuma yana amfani da kuɗin da yake samu akan makaman da ake harbawa Ukraine. Game da haka ne Magyar ya ce za su ci gaba da kai wa Rasha hare-hare da jiragen sama marasa matuƙa masu cin dogon zango. Ya kuma gabatar da wasu alƙaluma inda ya ikirarin cewa tun watan Disambar bara dakarunsa sun kashe sojojin Rasha fiye da wanda Rashar ke ɗaukar aiki. A cewarsa, a kowane wata sun kashe sojojin Rasha kusan 30,000. Kuma kyamarar da ke cikin jirgin na ɗaukar hoton duk wani hari tare da tantancewa, daga nan kuma su rubuta a cikin kwamfuta. Magiya ya ce adadin waɗanda aka kashe ya taimaka wajen kawo cikas ga dannawar sojojin Rasha a fagen daga. Ya amince da cewa mai da hankali kan yawan sojojin Rasha abu ne mai muhimmanci saboda ita kanta Ukraine a yanzu haka na shan wahala wajen ɗaukar sojojin da za su yi mata yaƙi bayan shekaru fiye da 4 na yaƙi.
To a gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Sarah Sport daga gabashin Ukraine. To idan muka je Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki ta yi martani ga yunkurin jam'iyyun hamayya a ƙasar na ƙulla ƙawance domin kawar da ita. A ƙarshen mako ne dai manyan jam'iyyun adawar Najeriya sama da 10 suka amince su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya domin ƙalubalantar shugaba Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki a babban zaɓen da ke tafe. To sai dai jam'iyyar APC ta ce tana da dabarun da take bi na sake cin zaɓe, kamar yadda daraktan watsa labarai na jam'iyyar Bala Ibrahim ya shaidawa Awwal.
Da suke da dabarun su na yaƙi, mu ma muna da namu dabarun. Za su gwatanta nasu, mu ma za mu kwatanta namu. Da ƙarfin Allah ko muna sa ran cewa namu zai fi nasu tasiri.
To amma ya kake kallon irin yadda suka ce yadda za su yi sai sun yaƙi ƙoƙarin da kuke na mayar da Najeriya mai jam'iyya ɗaya?
Dama can sun yi wa abin gurguwar fahimta ne. Ba ƙoƙarin jam'iyyar mu ba ne a mai da Najeriya ƙasa mai aiki da jam'iyya ɗaya. Saboda kafin ka yi tsari na jam'iyya guda ɗaya tilo a ƙasa, sai ka yi gyaran kundin tsarin mulki. Ka ga ba mai ƙoƙarin gyaran kundin tsarin mulki ba duk da rinjaye da muke da shi a majalisa.
Wannan na nuna cewa ba mu da niyyar mai da jam'iyya ko kuma ƙasa jam'iyya mai mulki da jam'iyya guda ɗaya. A'a, idan 'yan Najeriya suka ce suna goyon baya, suna so su kasance a jam'iyyarmu, wannan ba yana nufin cewa za a mai da ƙasar tsari na jam'iyya ɗaya ba. A'a, ƙila dai tsari ne na jam'iyya ɗaya ta rinjaye tafi ƙarfi. Kuma wanda duk ya ce ba zai goyi bayan hakan ba, ya yi wa tsarin mulki na demokradiyya barazana ko targaɗe. Tsarin mulki na demokradiyya shine a baiwa jama'a dama su yi abin da suke so muddin dai abin bai saba doka ba. Saboda haka idan mafi yawan jama'a son su shine su kasance a jam'iyya ɗaya, hana su yin hakan shi ma laifi ne a tsari na demokradiyya.
Bala Ibrahim kenan, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC. Lisar dattawa mai wakiltar yankin gabashin Sokoto, wanda a ƙarshen mako ya sanar da ficewarsa daga jam'iyya mai mulki ta APC zuwa ADC. A hirarsa da Haruna Shehu Tangaza, ya fara da tambayarsa dalilansa na ficewa daga jam'iyya mai mulki zuwa ta adawa.
Na farko dai ka san dukkan na fahimci jam'iyyar APC dukkan alkawalin da ta yi ma mutanen da nake wakilta gabacin Sokoto babu guda da ta cika. So ban san dalilin da zai sa in ci gaba da zama a jam'iyyar ba.
Kamar waɗanne irin alƙawura ne waɗannan da ka ce ba a cika ba?
Babban alƙawalin da aka yi mana gabacin Sokoto shine harkar tsaro. Su kuma shine abin da ya sa mutanen gabacin Sokoto suka zaɓi jam'iyyar APC. So kuma babu wani haɓasa ko wani abu da aka yi a matsalar tsaro. A taƙaice ma matsalar tsaro ta ƙara lalacewa a gabacin Sokoto. Yanzu ina tabbatar maka babu local government ɗin da ba su da mutane a hannun 'yan ta'adda. Wasu 100 da wani, wasu 100 kasunan dai. Su kaga idan ni koma in ce su zaɓi jam'iyyar APC, na yaudare su.
To amma ita gwamnati kama daga ta tarayya har ta jiha sun sha faɗa suna nanatawa cewa suna iya ƙoƙarin su wajen shawo kan wannan matsala. Kana nufin babu wani mataki da suka ɗauka kenan?
Wannan ba ni za ka tambaya ba, ka tambayi mutanen da an zauna a ƙauyukan, su za su gaya maka. An ɗauki mataki su za su gaya maka, in ba ɗauka ba kuma su sun kafi kowa sani, amma babu wani mataki da aka ɗauka.
To yanzu da ka bar wannan jam'iyyar mai mulki ta APC, yayin da wasu ke ta tururuwa zuwa cikinta, wace jam'iyyar ka koma?
To ai kuma kowa yana da dalilin shi na shiga jam'iyya. Na koma jam'iyya ADC, ita ne koma a yanzu zaman da ake ciki.
Amma wannan ba zai zama kamar sakin tukunya ridan murhu ko sakin na hannu kamun na guji ba, a ganin cewa ita wannan jam'iyyar ta ADC tana da rikice-rikice da shari'o'i da suke saka ayar tambaya game da yiwuwar mata shiga zaɓe a 2027?
To ai ba dole sai na shiga zaɓe ba. Idan an ba ADC dama ta shiga, duk ɗaya take gara. In ma ba ta shiga ba kuma ban da matsala. Domin ba ina siyasa ba ne na ko mutu ko rai. Ni ina siyasa ne saboda al'umma. Amma dai na samu natsuwa da in zauna nan, ko ta yi zaɓe ko gar ta yi, ko in yi takara ko ba zan yi ba, duk bai da cikin matsalata.
Sanata Ibrahim Lamido kenan, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar yankin gabashin Sokoto. To a Sokoton har ma da Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kuta daidai. Imam Saleh ke gabatar.